الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid, wanda za mu tashi wato a ƙarƙashin bitukan nan da yake cewa min ƙaulihi hadha ata'una ila akhiraha wa misla hadha lan yuhzala.
نعم. نعم.
Na'am.
ومع ذلك أودب فيه سيدنا رضي الله عنه من حضرة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم.
A ban ga wajen ba.
لا
Shafi na nan
220.
da 20
Da ɗaya.
Layi na nan.
Na huɗu daga ƙasa. Na huɗu daga ƙasa.
To, ikon Allah, to muje. Wa ma'a zalika, a tare da wannan, huɗu fi sayyidina radiyallahu anhu min hadratu sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama, wato aka yi mahaɗaba da shi Maulana radiyallahu ta'ala a cikin sha'anin wannan daga hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وفيه إشارة دقيقة إلى أن تربيته صلى الله عليه وسلم لم تنفصل عن سيدنا رضي الله عنه في حضرة من الحضرات.
To a cikin wannan akwai ishara wadda take mai zurfi, wadda take nuni zuwa ga cewa wato tarbiyyarsa shugaba sallallahu alaihi wasallama, kulawar shugaba sallallahu alaihi wasallama ba ta rabi da Maulanmu Shehu Tijjani ba. Ma'ana Ubangiji ya sanya shi a cikin kulawa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma tarbiyya ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
في حضرة من الحضارات،
Ya ce a cikin hadara daga cikin hadarori.
ولا في منزل من المنازل، ولا في مقام من المقامات.
Na'am.
ولا في منزل من المنازل، ولا في مقام من المقامات.
Ya ce ko a cikin wani manzili daga cikin manazil, yawwa, kamar ko wasu makamai ko wasu darajoji daga cikin darajoji, ko wani makami daga cikin makamatu, mama duk irin wato tasarrufatunsa da irin darajoji da Ubangiji yake bashi da makamatu da Ubangiji yake bashi, to yana cikin kulawa ne ta shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وتلك في ظهور أثر العناية الربانية غاية الغايات.
Ya ce wannan kuwa tana cikin bayyanar wato gurabi na kulawa wadda al'inayar rabbani shi ce kulawa ta Ubangiji. Daman kulawar Ubangiji ai tana cikin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, kula shugaba sallallahu alaihi wasallama da abu shine kulawar Ubangiji da abu. Wa inna tana al Mustafa aini kimiyya. Yawwa, kuma kula shugaba sallallahu alaihi wasallama shine haƙiƙanin kimiyya, shine haƙiƙanin tsaraka. Yawwa, duban shugaba sallallahu alaihi wasallama da abu, to duk abin da ake buƙata wannan abin sai ya kasance. Yawwa, kamar yadda da an gani da yawa a cikin hadisai daban-daban. Yawwa, kulawar manzon Allah da abu, to abin sai ko kuma tarbiyyarsa ga abu, to wannan abin shikenan sai ya zama muradu. Irin tarbiyyarsa ga irin wannan mai kiran sallan nan na Maka, wannan Abu Mahzura, kaga yana kafiri, a lokaci ɗaya da ya samu kula ta shugaba manzo da sallallahu ya ɗora hannunsa a kansa, a take shikenan sai ya zama kuma waliyin Allah. Irin su Hindu da suna cikin kafirci, da suka haɗu da kula ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, a take shikenan kuma sai ta zama mumina, waliyar Allah. To haka yake.
وفي أمره صلى الله عليه وسلم له باللفظ الذي به خاطب بلال رضي الله عنه
Yake a cikin umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama gare shi da irin lafazin nan da uban aka yi muhadaba, aka yi wa Bilashi.
الإشارة إلى بيان أصل هذا الخلق ومستنده من الشريعة المطهرة،
Yace shine ya ce wato shi ma yana nuni zuwa bayanin asalin wannan ɗabi'a Wanda majinginarsa daga shari'a ce wadda take al-mutahhara, shine anfiq wala takhsha min zil arshi iqlalan, kai ta ciyarwa kada ka ji shayin rashi. Yawwa, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa. To shi ma Ubangiji sai ya bashi irin wannan karama Shehu Tijjani. Shi yasa za kullun cikin miƙawa yake, kuma duk wanda suke wurasa warasansa za ga su ma haka haka suke. Yawwa, kyauta ce a cikin halin zaman gida da cikin halin tafiya da cikin halin yalwa da cikin halin tsanani, da'iman cikin miƙawa ake. Yawwa, kuma duk abin da ya zamo, game da malamai suke faɗa, abin da ya zamo karama ne ga annabawa zai iya zuwa ya zama karama ga wani wali, balantana kuma abin da ya zo kuma karama ga sahabbai. To babu wanda ya kore ya zama a ce ba zai iya tabbatuwa ga wani daga cikin bayan Allah wanda ba su ba. Na'am.
وأنه لا يتحقق به إلا من كان على قدم هذا الصحابي الجليل.
Ya ce ba wanda yake tahaqquqi da wannan irin wannan martaba sai wanda yake kan gwadabi na wannan sahabi wanda yake mai girma.
من المستغرقين في بحر شهود الأحدية.
Daga cikin wanda yake suka yi istigraqi, suka dilmiya a cikin kogin nan na shuhudul a shuhudi na shuhudin Ubangiji.
كما يشير إليه أثر أحد أحد.
Kamar yadda wato asari na faɗinsa ahad ahad yake nuni zuwa gare shi. Shi bila kaga ahad ahad idan yake faɗa idan kafirai sun ɗora shi akan, sun ɗora dutse a kansa.
فجمع له صلى الله عليه وسلم في التربية بين الشريعة والطريقة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya haɗa masa a cikin tarbiyya tsakanin shari'a da haƙiƙa.
وتلك في بساط التربية نهاية النهايات.
To wannan a cikin bisaɗi na tarbiyya wa shine matuƙar tikewa kenan.
إذ الشريعة ما جاء به صلى الله عليه وسلم كتابا كان أو سنة أو تقريرا أو إجماعا.
Domin ita shari'a shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, alqur'ani ne abin nan ko sunna ne ko tabbatarwa ta ma'aiki ko ijma'i na malamai, shine shari'a.
وجميع ما يؤول إلى ذلك من استنباطات المجتهدين رضي الله عنهم.
Da kuma dukkanin abin da yake komawa zuwa ga wannan daga cikin istinbadi, wato istinbadi ne wanda suka mujtahidai, Allah ya ƙara yadda gare su.
وهي هنا في الإشارة إلى بيان الأصل والمستند.
Ita a nan wajen tana cikin ishara zuwa ga bayanin asali da kuma majingina.
والطريقة هي الأمر اللازم لأرباب الحقائق والأحوال.
Yake cewa ita kuma ɗariƙa wato wani lamari ne wanda yake abin lizimtawa ga waɗanda suke ma'abota haƙa'iƙu, su ne wanda suke ma'abota haƙa'iƙu, wanda ya zama ruhinsu ya yi tahaƙuƙi, wato ruhinsu ya yi zurfi, ya yi zurfi a cikin sha'anin Allah, da kuma wato halaye wanda ya zama an keɓance su da su a hawali wanda suke na girma a cikin maƙamomi wanda suke na kamala.
في مقامات الكمال. ومن شأن من قام به هذا الأمر الانسلاخ الكلي عن مقتضيات حظه وهواه.
Yana daga cikin sha'anin wannan wanda wannan lamari ya tabbata gare shi shine santuwa ga baki ɗaya, ya zama ya santu, ma'ana an za ya zaru daga dukkanin abin da zai hukunta wani hazzinsa ko kuma son zuciyarsa, ya zama ga baki ɗayansa babu ɗarfat, wato ko da miƙidar zarratin ne, babu alamar son zuciya a tare da shi. Yawwa, zuciyar ta zama haske ga baki ɗaya. To wannan shine lamarinsa mai irin wannan halin.
والتبري التام من مشاهدة حوله وقواه.
Da kuma kuɓuta wadda take cikakkiya ga barin ya dinga ganin dabararsa ko kuma ƙarfinsa, ga baki ɗaya baya ganin ƙarfinsa kuma baya ganin dabararsa. Duk wannan a mukami na ɗariƙa kenan.
والاستغراق الكامل في شهود وحدانية مولاه.
Da kuma istigraki wanda yake cikakke a cikin shuhudin wahadaniyar Ubangijinsa.
بتحقق الغيبة فيه عما سواه.
Yadda zai ta haƙuƙi wato gaiba shine fakuwa ga barin abin dukkanin ba uban duk abin da ba Ubangiji ba, to ruhinsa ya makanta ga barin wannan abin.
Yawwa, duk abin da ba Allah ba ruhinsa wato san sirrinsa ya makanta gabarin wannan abin, baya ganin wannan abin, bai san wannan abin ba asalan. Yawwa, duk abin da ba Allah ba, abin da ruhin ya ta haƙuƙi da shi yake fuskanta in ba Allah ba, in ba zatin Allah ba.
وأشعر بها عن الطريقة هنا الخطاب بما خطب به هذا الصحابي الجليل الكامل الاستقراء
Ya ce yana ji da ita, wato yana nufin ɗariƙa a nan shine yin hiɗaba da abin da aka yi wa wannan sahabi mai girma mahaɗaba da shi, wanda yake cikakke, mai cikakken istigiraki a cikin shuhudin Ubangiji wanda yake alwahid al-ahad.
الواحد الأحد
Fafaham, wallahu alam. Alhamdulillah.